Shin ta yaya ne ake yin arresting na mutum yayin da ya aikata laifi ko ake zarginsa da aikata laifi? Akwai wasu ƙa'idoji da doka ta tanadar yadda ake yin arresting mutum yayin da ya aikata laifi ko kuma yayin da ake zarginsa da aikata laifi. So ta yaya ake yi? Ku biyo ni cikin bidiyon nan zuwa ƙarshe domin ku ji bayanin dalla-dalla da ake arresting ɗin mutum. To da farko, yayin da aka yi report ɗin mutum ko kuma aka samu warrant of arrest na arresting mutum da ya laifi na case da ake buƙatar sai an ba da warrant of arrest. So ga yadda arrest ɗin yake kasancewa. Shi ofisan da yake da wannan warrant na arrest ko kuma zai effecting a wannan arrest ɗin, zai zo ne ya samu shi wanda za a arresting, sai ya taɓa shi ko kuma ya tsare shi a wani lungu ne, wani abu makamancin haka, ya ce masa, "You are under arrest and you have a right to remain silent and anything you said can be used or will be used against you in a court of law." Abin da wannan yake nufi shine, wato kana da damar kai shiru, kar ka ce komai, amma in kai zaɓi kai magana, duk abin da ka faɗa za a iya amfani da shi a matsayin hujja akan kai yayin da aka kai ka kotu. To wannan shine kalmar da ake faɗa. Wannan shine yadda ake sanar da mutum yayin da aka zo arresting nasa. Sannan sashe na 5 na Administration of Criminal Justice Act ya hana a kama mutum a sa masa ankwa har in sai yana ƙoƙarin guduwa yayin da aka zo arrest. Wato an zo arresting ɗinka, in dai ka ba da kai ba tare da ka yi taurin kai ba, so za a iya arresting ɗinka ba tare da an sa maka wato chain ba, ko kana so ka gudu ko kai faɗa da shi jami'in da yake ƙoƙarin ya arresting ɗinka. So in a irin wannan case ɗin za a iya sa maka ankwa a tafi da kai. Sannan akwai time ɗin da misali in kana ƙoƙarin ka yi wani barna ko wani abu makamancin haka da police ɗin zai iya matse ka da ƙarfin tsiya ya sa maka ankwa ya tafi da kai. Wannan shine abun da ake kira da arrest ɗin kuma yadda ake yin sa kenan. Amma idan ka ba da haɗin kai kawai kawai dai da a tafi da kai ne ba tare ma da an handcuffing naka ba, wato ba tare da an sa maka ankwa ba. Wannan shine. Sannan kuma yayin da aka yi zo arrest ɗinka ko aka yi arrest ɗinka, dole ya sanar da kai laifin da ka yi. Wannan sashe na 6 na Administration of Criminal Justice Act ya ba da wannan, ya ce dole sai an sanar da kai laifin da kai kafin a tafi da kai, ko kuma kar a ɗau wani time mai tsawo kafin kama ka da sanar da kai da laifin da ake zargin ka a kai. Sai dai idan lokacin da aka zo arrest ɗinka a lokacin kake aikata laifin, shi mai arrest ɗinka ya ganka kana aikata laifin ne ya kama ka, to nan babu buƙatar sanar da kai. Ko kuma a daidai bayan kana ga committing, kana aikata wannan laifin, ka gudu su aka bi ka aka kama ka, to nan ma ba sai an sanar da kai ba. Amma in ba irin wannan lokaci ba, to dole sai an sanar da kai akan menene aka kama ka. Sannan kamar yadda na faɗa, kana da damar kai shiru, kar ka ce komai har sai ka yi magana da lauyanka. Wato za ka ce kai ba za ka ce komai sai lauyanka ya zo, sai ka yi magana ka yi bayanin a gabansa. Sannan tsawon wani lokaci ne ya kamata a riƙe ka a wajen police kafin a sake ka ba beli? So awa 24 ko 48, ya danganta ga nisan kotu da police station da kake rufe. Awa 48 shine maximum period da za a iya riƙe ka a wajen. Sai dai akwai wani abu da ake kira remand proceedings, wanda za a je a nemi kotu, high court, a nemi ta extending wannan lokacin da za a riƙe domin a ci gaba da bincike. Za an kammala bincike akan laifin da ka yi, sannan sai a kai ka Minister of Justice a arraigning naka, a kai ka kotu. So wannan shine abin da ake kira arrest, sannan kuma yadda ake yin sa da kuma tsawon lokacin da zaka iya a police ke da damar su riƙe ka a wajen su. So wannan shine a taƙaice a bidiyon namu na yau. Sai dai kafin na rufe, akwai wani online class da muka yi kwanaki da tsawon sati 6. To duk materials da audio da muka yi bayani da Hausa ne dalla dalla na courses guda huɗu: criminal law, law of evidence, law of contract da property law. Akwai duka materials, duk wanda yake so ya mallaka, ₦1,000 ne za ka biya, za ka tura ta account sai a baka link da za ka yi downloading ɗinsa duka. Wannan kenan. Sannan kuma ina shirye-shiryen yin wani next wani sabon class ɗin, wanda duk wanda yake da ra'ayi sai ya zauna cikin shirinsa. In na gama shirye-shirye sai mu buɗe application da kowa zai iya zuwa ya rijista domin shiga wannan online class. Kuma ilimi ne da aka samu mai yawa ta harkar abin da ya shafi laws na Najeriya. To wannan shine bidiyon na wannan yau, da fatan kun ji daɗi. Za ku ci gaba da like da share domin su ƙaru, sannan ku yi follow da sauransu. Na gode, suna na Barista Bashir. Duk wanda yake son wannan online class material sun kai mun, za ku ga a profile ina da shi na sa, ku taɓa zai kai ku link cikin WhatsApp, sai kuma message, sai na responding muku, faɗa muku yadda za ku biya sannan a baku. Na gode, sai an jima.